Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ramin Mugunta wanda Amina Slimzi ta wallafa. Tafe yake cikin mota yana jin ƙira'a Sudes, yayi ƙasa da karatun yana ji a hankali, yana bin wasu ayoyin. Sanyin AC ke ratsa shi cikin motar, tun daga nesa yake kallon yarinyar da ke tsaye a bakin titi, ta kafe waje ɗaya da ido tamkar mahaukaciya. Gaba ɗaya kallo ɗaya zaka yi mata kasan tana cikin mummunan yanayi, kamar yarinyar da ba za ta wuce shekaru 22 a duniya ba. Rage gudun motar yayi yana ƙare mata kallo. Ji yayi wasu maza daga gefe suna gaishe ta kamar suna yi mata ta'aziyya. Gabaki ɗaya a kyau irin nata ya tafi da shi, hakan yasa yayi fakin ɗin motarsa ya fito. Salim ne tsaye a gaban Salma. Kamshin turarensa ne da ke hancinta, da sauri ta yi firgigi tana kallon wanda ke tsaye a gabanta daga sama har ƙasa. Kamshin turarensa sak irin na Gwaska sabon kuɗi. Sallama ya yi mata tare da faɗin, "'Yan mata, ya kika tsaya a bakin titi ke kaɗai, kina ta tunani kamar wata rasa uwa da uba a duniya?" Wannan kalmar ta Salim ce ta ciki zuciyar Salma, sai hawaye wani na bin wani, ta share hawayenta ta ƙara kallonsa a karo na biyu, har za ta yi masa magana sai kuma ta fasa. Sadiku ne ya faɗo mata a rai, dan har ta tsaya da wani namijin ji take yi kamar ta ci amanarsa, sai kawai ta karya kwana ta soma tafiya. Kallo ya bi ta da shi tana tafe tana hawaye. Ga manyan idanuwanta sun yi jajir, ko menene ya same ta oho. Wasu maza da ke gefe suna magana, kunnuwansa ya je gare su inda suke cewa tunda Salma ta rasa mahaifiyarta dama tabbas ta rasa babban gata, idan ba a yi wasa ba sai ta rasa hankalinta. Jiya ne aka yi rasuwar amma dubiyan da ta koma. Ƙarasowa wajen siyayi da sallama ya mika masa hannu ya ce, "Don Allah kun san gidan waccan kyakkyawar yarinyar?" Ya tambaye su cike da damuwa. Kallon juna suka yi suka ce, "Nan baya ne cikin unguwa, mu je in raka ka, amma fa wani mummunan abu ya taɓa samunta." Dan ɗaya daga cikin su ne yayi saurin katse shi ya ce, "Kai ka cika surutu wallahi, ba zai ji mutuwar sarki a bakinka ba, kai dai kawai ka je ka raka shi." Ita ta faɗa masa. Take Salim ya shiga kokonto, amma haka ya bi bayan su har ƙofar gidan su Salma da suna tsaye ta shige ciki. Salim bin gidan yake yi da kallo, sai ka ce kushewa, kamar babu wani ɗan adam a ciki, amma a haka take rayuwa. Tabbas yarinyar nan ta bashi tausayi. Haka ya juya cike da tunanin Salma, ko da ya shiga mota da ƙyar yake driving. A ɓangaren su Zuli kuwa, Mari Gwaska ya sharara mata cike da takaicinta. Nuna ta yi da yatsa tare da cewa, "Zuli, ta yaya za ki zo min a haka? Ban same ki kamar yadda na samu waccan yarinyar ba, saboda haka daga yau kada ki sake zuwa inda nake sai na neme ki." A fisace ya sako daga gadon ya gyara jikinsa. Fashewa Zuli ta yi da kuka ta dafe kuncinta ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ma ban san dalili ba wallahi, amma kai da kanka kake cewa Allah ya yi min baiwa, me yasa yanzu zaka faɗa min wannan maganar?" Wani haushi ne ya lulluɓe shi kamar ya shaƙe ta yake ji. Domin gaba ɗaya Salma ta bar masa gurbi a rayuwarsa. Ta yi kane-kane a cikin zuciyarsa, ta hana shi more rayuwarsa. Ficewa ya faɗa ban ɗakin da ke jikin ɗakinsa, ya sakar wa kansa ruwa yana sauke ajiyar zuciya. Ita ko Salma tun shigowarta ta kasa daina jin ƙamshin turaren Salim. Shi wane ne wannan da yake ƙamshin Faruk Gwaska sabon kuɗi? Ƙamshin turarensa kaɗai da ta ji ya fama mata ciwon da ke cikin zuciyarta. Wata 'yar matashiyar budurwa ce ta shigo da ɗan ƙaramin kwano cikin gidan. Tun daga nesa Salma take kallonta, tana kallon kwanon hannunta. Yunwa take ji dama kamar ta ci babu. "Salma, ga kwaɗon tuwo innar mu ta yi. Shine ta ce in kawo miki." Jikin Salma na rawa ta miƙe daga kwancen da take a matacciyar tabarma ta karɓa ta ce, "Na gode Fatima, zauna mana." Ta nemi gefe ta zauna tana kallon Salma, ta buɗe kwanon. Kwaɗon tuwon masara ne da manja da yaji, ƙamshinsa ya bugi hancinta ta soma ci. "Salma, yanzu ya zaki yi ga inna ta rasu, ga makarantar da kike zuwa ta tsaya. Zan so ki yi karatu Salma, amma matsalar kuɗi da abin da zaki ci kaɗai shine damuwar." Girgiza kai Salma ta yi cike da baƙin ciki, ba ta ce da ita komai ba. Haka take ci gaba da cin tuwonta kamar tana cin magani. "Salma, anya ba za ki nemi ko da aikatau ba ne a wani gidan ki rinƙa yi ko don abin da za ki ci da suturarki?" Ƙwalla ce ta cicciko mata ta ce, "Fatima, ina so in har zan samu abin da zai rufa min asiri. To shikenan, zan yi wa inna magana ta sama miki ko cikin GRA ne ki rinƙa zuwa. Idan ma can za ki zauna kin ga sai ki zauna gaba ɗaya."
Hajiya Mairo ce da Hajiya Sa'a suke hira, inda Hajiya Sa'a ke cewa, "Hajiya Mairo, aike yanzu kishiyarki ta zama 'yar aikinki. Ni ko 'yar aiki nake nema, wallahi ayyuka sun yi min yawa sosai." 'Yar dariya Hajiya Mairo ta yi ta ce, "Ko yanzu ma na baro ta tana aikin, ta gama kuma ta dafa mana abinci. Ita da miji sai dai ido kawai, don yanzu gaba ɗaya Alhaji Sanusi ba ta Amira yake yi ba, bai ma san tana gidan ba." Shewa suka saki suka tafa, ta ce, "Haka nake so, ai babu macen da ta isa ta shigo gidajenmu wallahi. Ni ma baban Faruk ya daina wannan tunanin da yake yi na san tuno waɗannan halittun." Suka kyalkyale da dariya. Hajiya Mairo ta miƙe ta ce, "Kin ga, bari in je gida. Alhaji Sunusi yana nan, ba na so ma a samu matsala." "To shikenan Hajiya, maganar 'yar aikin fa?" Ta ce, "Hajiya Sa'a kenan." "Hajiya, yanda kike da kishin baban Gwaska shine kike son 'yar aiki?" Hajiya Sa'a ta ce tana kaɗa ƙafa ta ce, "Kaf 'yan aikin da nake yi har su bar gidan nan ko fuskokinsa Alhaji baya sani, ballantana ya gansu ya kyasa. Ke dai na san takuna, kawai a samo min." "To babu matsala." Ta miƙe ta ce, "To bari in taka miki." Haka suka fita suna 'yar hira. A ɓangaren Sadiku kuwa ya sha mamakin haɗuwar gidan su Salim, inda ya ajiye shi a ɓangaren sa. Suna zaune a falo, ya ɗan ci abinci ya kwanta a ƙasan kafet nesa kaɗan, ya ciro hoton Salma a jakarsa yana kallo. Idonsa ya cicciko da hawaye, ya ce, "Na yi kewarki Salma, yanzu ne kike buƙatar wani makusanci a kusa da ke. Amma mahaifiyata ta zama katanga a tsakaninmu." Salim na kwance a doguwar kujera ya rufe fuska da jarida, fuskar yarinyar da ya gani ɗazun ce ke yawo a ƙwayar idanuwansa. Shin menene matsalarta? Wani babban al'amari ne ya same ta haka da ya dace ya sani? Yana ji a jikinsa shine zai taimaka mata don tana buƙatar taimako. Hawayen da ke zuba a idonta yasa yake rintse ido, yana ji kamar yanzu ne abin yake faruwa. Kallon Salim sosai Sadiku yake yi yanda yake yatsa na fuska kamar wani abu na damunsa. Hakan yasa ya kife hoton Salma da ke hannunsa. Ya dube shi a ɗan tsorace ya ce, "Ranka ya daɗe, me yake faruwa ne, ko baka da lafiya?" A hankali Salim ya ɗago jajayen idanuwansa ya ɗora su akan Sadiku ya ce, "Ka daina ce min ranka ya daɗe, ina ganin mun zama ɗaya da ni da kai. So ka daina kira na haka, suna na Salim, babu abin da yake damuna Abubakar. Ina ɗan jin ciwon kai ne kawai." Kada kai Sadiku yayi yana ƙara riƙe hoton Salma, ya dube shi ya ce, "Fuskarka ta nuna tsantsar damuwa kamar wani abin na damunka, amma ka yi haƙuri idan na shiga rayuwarka." Kada kai Salim ya ce, "Mm. Kawai dai ciwon soyayya ne ya kama ni yau ɗaya da na haɗu da wata kyakkyawar yarinya kuma ina son ta." Murmushi Sadiku ya yi ya kaɗa kai ya ce, tabbas abin da ke damun ogansa shi ke damunsa. Baya jin zai iya rintsawa saboda kewar Salma, sai dai bai san yadda zai yi su haɗu ya ganta ba, dan bai san a wani hali take ciki ba a yanzu. Ya ce, "Ka yi haƙuri, ka yi addu'a." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ina son Ummu. Farar ɗaya na ji santa ya mamaye min zuciya, amma da alamar ba za ta karɓi soyayya ta ba, amma zan yi ƙoƙarin samun ta a gare ni." Jinjina kai Sadiku ya ce, "Good, haka ake son namiji." Ya koma ya kwantar da kansa akan kafet tare da limshe ido. Jikinsa ne ya kama rawa tun tashinsa daga bacci yake kallon kansa. Ya kasa yarda da abin da ke shirin samunsa. A ɓangaren Gwaska kuwa jikinsa ne ya kama rawa tun tashinsa daga bacci yake kallon kansa. Ya kasa yarda da abin da ke shirin faruwa da shi. Wani gumi ne yake karyo masa cike da tashin hankali, ya fito falonsa daga shi sai gajeren wando ya zauna. Mai aikin gidan ce ta yi sallama da tire da flask da kuloli guda biyu, ta tsugunna a gabansa ta ce, "Ranka ya daɗe, ga abin karyawa, Umma ta ce a kawo maka." Shiru yayi bai yi magana ba sai kallonta kawai yake yi. Jin shiru ya sa ta ɗago kanta a hankali, ta yi tozali da yadda yake kallonta. Zabura ta yi ta ja da baya, ganin yana ƙoƙarin nufota. Sai ta tuna da kwanaki haka ya same ta a kicin. Ba dan Allah ya rufa asiri ba, da Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Gumi ne ke karyo masa cikin tashin hankali ya farta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da ni ne haka?" Ya nufi waje da sauri, suka yi karo da Sadiku da kuma Salim sun fito da shirin aikin su. Ganin haka yasa suka rufa masa baya zuwa babban falon gidan. Umma na shan tea, mai aiki ta shigo cikin sauri tana waige-waige har tana cin karo da center table. Tsawa Umma ta daka mata tana ƙoƙarin ƙwarewa. Ta ce, "Ke, me haka kika shigo kamar wata mahaukaciya kamar an biyo ki? Me wane ne?" Ƙara kallon ƙofar shigowa ta yi, sannan ta girgiza kai ta ce, "Babu komai Umma." Sumi sumi ta nufi kicin, Umma ta yi kwafa. Abba kuwa yana ƙoƙarin magana shigowar Gaska ya sa ya ƙware. "Kai Faruk, lafiya kuwa, menene haka?"
Ka ga yadda ka fito kuwa daga kai sai boxer, ko ka biyo 'yar mutane ne ita ma za ka yi mata fyaɗen? Umma ta karɓe da faɗin, haba Alhaji, ya za ka yi irin wannan maganar kamar ka mai da shi na mamaju? Da Salim da Sadiku tsaye suka yi a ƙofar falon jin maganganun da ake yi. Durƙushewa Gwaska yayi yana gumi ya kasa magana, sai raba idanu yake yi. Kai Faruk, me ke damun ka haka kamar baka cikin hayyacinka? Girgiza kai Faruk yayi da yake namijin duniya ne, duk da firgicin da yake ciki da yanayin da ya tsinci kansa sai ya ce, Abba, yarinyar nan aljana ce. Zaro idanu Umma ta yi ta dafe ƙirji cikin tashin hankali. Aljana kuma? Wace aljana? Umma ta faɗa tana kallon ƙofa inda su Salim ke tsaye. Wani kallo ta yi wa Sadiku ya juya ya fice cike da son jin abin da Gwaska zai faɗa. Sai dai kash. Gwaska ya ce, yarinyar da na yi wa fyaɗe ce Umma. Ina cikin damuwa ba na iya bacci, duk inda na rintse idona ita nake gani wallahi. Sannan idanuwanta suna yi min kama da na abbana. Mutuwar tsaye Alhaji Salisu ya yi cike da tashin hankali, ya ciro ƙaramin towel ya goge gumin fuskarsa. Shikenan Faruk, nema neman matanka ya sa ka ɗauko mana bala'i. Yanzu yaya za mu yi da wannan masifar da ta tunkaro mu? Miƙewa tsaye ya yi, wani razana Umma da Abba suka yi, ganin yadda halittarsa take, ga gumi yana faman karyo masa. Umma ta shiga tafa hannu, ta ja da baya tana faɗin, subhanallah, Faruk, wannan yarinyar ba aljana bace, kawai dai ina tunanin baiwar Allah ce, shi yasa Allah ya yi maka wannan kamun, to Allah ya kyauta. Yasa kai yayi gaba cike da ƙunar rai. Har ya kai bakin ƙofa ta tsaida shi tace, wannan yaron waye ya zo zama gidan nan Alhaji? Gaskiya bai yi min ba, ya bar gidan nan. Wani kallo Abba yayi mata cike da takaici, ya kasa magana ya girgiza kai yayi gaba. Riko hannun Umma Faruk yayi, idanuwansa suka cicciko da hawaye ya ce, Umma, me yasa Abba baya so na? Bai ga halin da nake ciki ba ne shine ya tafi ya ƙyale ni? Karkaɗa masa kai tayi cikin sigar lallashi tace, Sorry son, Abba yayi fushi da kai ne tun lokacin da ka takura wa 'yar mutane ka yi mata fyaɗe, kuma ka san hakan ba daidai ba ne Faruk. Takaici ne ya sa shi sa kai ya fice daga ɗakin. Umma kuwa zama ta yi a kujera tana ƙoƙarin lalubo lambar aminiyarta Hajiya Mairo. Dukkaninsu aiki suke yi daga Sadiku har Salim, amma kallo ɗaya za ka yi wa Salim ka san zuciyarsa na can wani waje. Abubakar, I'm sorry, bari in fita in je wajen Ummu. Idan har ban ga yarinyar nan ba, ba zan samu kwanciyar hankali ba. Jinjina masa kai Sadiku yayi, ina ma a ce za a bashi damar zuwa ganin Salma ko da na awa ɗaya ne. Amma da yake su ne masu kamfani ɗin, su fita lokacin da suke so. Ya so a ce ya samu sun yi hira, ya sanar da shi me ke damun Gwaska sabon kuɗi. Yana so ya ga Salma ko don ya sanar mata yana gab da ɗaukar mata fansa. Abubakar, bari in je don Allah sai na dawo, a dawo lafiya, ya faɗa ya bi shi da kallo. Salim kyakkyawan saurayi ne ajin farko, Allah sa kar Ummu ta yi wa kanta sakina dafe akan Salim. Kuka sosai Salma take yi tana zaune a tsakar gida, yau kwana 4 kenan da rasuwar Inna. Tana riƙe da hoton mahaifiyarta tana kallo, wani yaro ya shigo gidan ya ce, Salma, wai ki zo in ji wani mutum, fari mai kyau, ɗan gidan masu kuɗi, ya zo a mota wai zai ganki. Zaro idanu Salma ta yi tana kalle-kalle, tana so ta gano lungun da za ta ɓuya. Ta ce, kace wani mutum mai kyau kuma mai kuɗi? Yaron mai shagen surutu ya ce, eh wallahi, baki ga sabuwar motar da ya zo da ita ba mai kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma ta dafe ƙirji, tabbas Gwaska sabon kuɗi ne ya biyo ta har gida ya ƙara lalata mata rayuwa. Wasu zafafan hawaye suka sake fito mata. Je ka ce bana nan. Shiru yaron yayi yana kallonta, ya girgiza kai alamar tausayi ya fice. Salim na tsaye a ƙofar gidan ya jingina da mota yana son ganin ta inda za ta fito. Yaron ya fito ya tsaya a gabansa ya ce, ta ce wai bata nan, kuma kuka take yi. Nan da nan hankalin Salim ya tashi yana kallon yaron ya maimaita, kuka kuma? Eh, kuka take yi. Ya sa hannu a aljihu ya ciro 200 ya ba yaron ya tafi yana tsalle. Kaiwa da komowa yake yi a ƙofar gidan, makota da ke wucewa sai leƙensa suke yi. Kowa na son gano wane ne shi, gashi har yanzu bata fito ba. Shi kuma ba zai iya tafiya ba sai ya ganta. Wata zuciyar ta ce ka yi sallama cikin gidan ka shiga kawai. Babu ɓata lokaci ya sa kai cikin gidan. Tana zaune a 'yar barandar su. Gidan kace-kace da bola, bin ko ina yake yi da kallo. Ta yi nisa cikin duniyar tunani har ya iso gabanta ya tsaya. Ƙamshin turaren wanda ba za ta mantawa ba ya bugi hancinta. Cikin sauri ta yajiyar zuciya ta tsira masa idanu cike da tsoro. Jikinta babu inda baya rawa. Zira mata kyawawan idanuwansa yayi, ya harɗe hannuwansa a ƙirji. Cikin sut yake baƙaƙe sun yi matuƙar karɓarsa. Bakin Salma ne ke rawa kamar mai jin sanyi. Cikin sanyin murya da ina ta ce, kai waye ka shigo mana gida? Don Allah ka fita ka rufa min asiri. Ta faɗa ƙwalla na cikowa a idanuwanta.
Sam ya kasa ɗauke idonsa daga kyawawan labbanta da kyakkyawar fuskarta da ta ɗan kumbura alamar kuka. Limshe ido ya yi, sannan ya tsugunna a gabanta ya ƙara tsare ta da ido. Motsi Salma ke yi tana ƙoƙarin gudu, hakan ya sa ya dakatar da ita, ya ce, "Kada ki gudu Ummu, ni bawan Allah ne, ba zan taɓa cutar da ke ba, saboda ina so in taimake ki, kin ji?" Cikin taushin murya da tattausan lafazi yake maganar, da ƙyar labbansa ke rabuwa. Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Ba na buƙatar taimakon kowa sai a wajen Allah. Idan har kai bawan Allah ne da gaske, ka ƙyale ni, kada ka shigo rayuwata ka cutar da ni." Murmushin takaici Salim ya yi, yana jin santa na ƙara ratsa shi. Kalamanta sun sa baya so ta daina yin magana, tamkar busar sarewa haka yake jin muryarta. Yace, "Ba zan fita a rayuwarki ba Ummu, ni ɗin bawan Allah ne. Ki yarda da ni, ina son ki tsakani da Allah kuma zan taimake ki. Idan ba za ki damu ba zan aure ki." Da sauri ta kalle shi, take Sadiku ya faɗo mata a rai, ta yi murmushi mai ciwo cike da kewar Sadiku. Ba ta jin akwai kalaman da namiji zai yi mata wanda zai sa ta ci amanar Sadiku, duk da ba ta da tabbacin Baba Halira za ta bari ya aure ta. Ta ce, "Ka yi haƙuri, yanzu zuciyata cunkushe take da ciwuwuka kala-kala, wanda idan har ka matsa min to tabbas za ka fasa min tsohon mikin da ke zuciyata. Siffarka da kamalarka da taushin lafuzanka suna faɗa min kai ɗin mai gaskiya ne, sai dai ƙamshin jikinka da nake ji shi ke ƙara sa min tsoronka da ƙinka cikin zuciyata. Bawan Allah, idan wani ne ya turo ka ka yardare ni ka ci amanata, ka yi haƙuri ka ƙyale ni in ji da bala'in da nake ciki." Kallon kansa Salim yake yi cike da mamaki, kalaman Ummu Salma suna yi masa kama da harshen damu. Shin wani ƙamshi yake yi haka da zai sa ta ƙi sauraron sa ta amince da shi? A iya saninsa turaren da yake fesawa, Abba ke sawa a kawo musu shi da Gwaska Faruk. To bai ma taɓa jin wani da ƙamshin turaren irinsa ba. Ta ce, "Don Allah ka fita, kada wani ya shigo ya gan mu momo biyu ni da kai a cikin gidan nan. A yi min wani zato na daban. Ka yi haƙuri bawan Allah, ka koma ka sanarwa da wanda ya turo ka cewa tabbas ina gab da nemo shi in yi masa ramuwar gayya." Kan Salim ne ya ƙara ɗaurewa cike da damuwa ya ce, "Look Ummu, wallahi tallahi babu wanda ya aiko ni wajenki, ni kawai ina son ki ne." Ya miƙe tsaye ya ciro kuɗi masu yawa aljihunsa ya ajiye a gabanta ya ce, "Ni zan tafi saboda ina cikin aiki yanzu, amma zan dawo. Ga wannan ki sai wani abun da shi, ina dawowa gare ki." Ya sa kai yayi hanyar fita, ta bi shi da kallo, mamakinsa take yi a ina ya ganta. Yana fitowa daga gidan suka yi kicibis da abokin Sadiku wanda ya sanar masa da ana neman aiki. Jinjina kai yayi cike da gulma. Ta tabbata Salma ba fyaɗe aka yi mata ba, bin maza take yi. Saboda rashin imani mahaifiyarta yau kwana 3 da rasuwa amma ta kawo namiji, dole ya sa kati ya sanarwa da Sadiku. Ya juya yana waigen Salim da ya kifa kai a mota ya yi shiru yana tunani. A ɓangaren Amira kuwa, sama kwanakin nan ba ta jin daɗin jikinta. Ta rame ta yi farisol, ta ɗashe kamar wanda ba ta da jini. Hajiya Sa'a ce ta zo gidan tana zaune da Hajiya Mairo suna tattaunawa. Ta ce, "Hajiya Mairo, anya Alhaji Sunusi bai yi aika aika wa yarinyar nan ba kuwa? Ina tsammanin wannan 'yar shilar kishiyar taki ciki gare ta." 'Yar dariya Hajiya Mairo ta yi ta ce, "Hajiya ta, Amira ba ta da ciki. Saboda ai ban bari ya raba ta da budurcinta ba ma. Kin ga ko ciki sai ta sha shi a ruwa, kuma ba dai a gidan nan ba, tunda ban yi ciki ba, babu wacce ta isa ta yi shi." Amira na laɓe tana sauraron su, gumi kawai take yi a jikin labule. Da sauri ta koma gaban madubi tana kallon kanta a madubi, sai da ta tsorata irin farin da ta ga ta yi ta ɗashe, ga wani mugun kyawu da ta yi, sai dai ta yi rama sosai. Idanuwanta kamar wadda ta yi zawo da amai. Hajiya Mairo ce ta karkace ta ce, "Ke Amira, fito ki shiga kicin ki ɗora abincin dare tunda yamma ta so mai. Tuwon samo za ki yi miyar kuka. Ai kina jiyo ni ko ba kya ji na ne?" Ta ɗan ɗaga murya. Sauri sauri Amira ta fito ta tsugunna, dukkaninsu wani kallo suke mata cike da tsana kafin suka ƙirƙire da dariyar mugunta. "Tashi ki je ki ɗora maza maza kafin mijina ya dawo." Wani yawo mai ɗaci ta haɗiye ta ce, "Allah sarki, ni da mijina sai ido an raba ni da shi." Ta miƙe tana haɗa hanya ga tashin hankalin da take ciki na kwana 2 da ya wuce da ta yi miyar kuka. Yana tafasowa da gudu ta yi ɗaki tana ta amai, ba ta son ƙamshin miya ko kaɗan. Hawaye ne suka zubo mata, ta share ta shiga kicin ta fara ɗorawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.